Masha Allah, alhamdulillah, abun farin ciki. Gaskiya 'yan Nijar sun biya ni, wallahi 'yan Nijar sun biya ni. Kamar yadda kuke gani nan, wata gagarumar zanga-zanga ce aka gudanar a yau a sansanin sojojin Jamhuriyar Nijar. Wannan zanga-zangar mai taken "Ba mu fara don mu daina ba". 'Yan Nijar sun fito kamar yadda kuke gani da makwancinsu har da gidan sauro. Kuma dubban al'umma daga sassa daban-daban na faɗin ƙasar Nijar ne suka fito, suka yi sallah, suka yi alƙunutu, sannan kuma da shimfiɗunsu da katifunsu da abun kwanansu na zaman dirshan a wajen domin su tabbatarwa da duniya cewar ba su fara wannan zanga-zangar fa don su daina ba. Za su yi ta yin ta ne suna faɗa ma duniya cewa ba sa ƙaunar sojawan Faransa a cikin Nijar. Domin fa idan ba ku manta ba, shugaban ƙasar yanzu na Nijar Tchiani ya ba wa jakadan Faransa awanni 48 a wani lokaci domin ya tattara inasa inasa ya bar Jamhuriyar Nijar. Inda shugaban ƙasar Nijar Emmanuel Macron ya ce babu inda wannan jakada zai je. To masana sun ce Emmanuel Macron yana so ya yi amfani da wannan jakadan Faransa da ke Nijar ya kai ma sojawan juyin mulkin Nijar hari. Kasancewar cewar idan jakadan Faransa ya kwanta a ofishin jakadancin Nijar ya ce ba zai fita ba, to ko shugaban ƙasar Nijar ba shi da izini ko ikon shiga ofishin jakadancin Nijar ya ce zai kama shi ko kuma zai fitar da shi ta ƙarfin tsiya. A ƙa'idar diflomasiya, duk wanda ya san tsari da kundin tsarin diflomasiya ya san cewar duk ƙasar da ta shiga wata ƙasar ta kafa ofishin jakadancinta, to babu wanda yake da ikon wannan ofishin jakadancin sai ƙasar da ta kafa wannan ofishin jakadancin a ƙasar. Kuma duk wani wanda ya yi gangancin shiga cikin wannan ofishin jakadancin ya yi wani abu, to kamar ya shiga ƙasar da ta kafa wannan ofishin jakadancin ne ya yi wa 'yan ƙasar wani abu. To kun ga Nijar ko sojojin Nijar ko kuma 'yan sandan Nijar ba su da ikon shiga cikin ofishin jakadancin Faransa da ke Nijar domin su fitar da jakadan Faransa da ke ƙasar. To shi isa Emmanuel Macron ya ce wannan jakada ba zai fita ba. Kuma a wani labari ma har suka ba da wani labari, su Faransa suka ce duk wanda ya yi yunƙurin taɓa jakadan su ko kuma sojojinsu, to za su mayar da martani. Kun ga idan aka fassara wannan martani da za su mayar shine za su yi amfani da waɗannan sojawa da suke a Nijar su kai wa sojojin Nijar, sojojin juyin mulki hari, su kuma kuɓutar da Bazoum Mohammed, sannan a yi duk yacce za a yi a dawo da shi kan kujerar mulki. Su kuma waɗannan sojojin juyin mulkin a ayyana su a maciya amanar ƙasa, a kama su, a kashe su, ko kuma a yi musu wani ɗaurin talala wanda ba za su ƙara ganuwa ba har abada. To yanzu al'ummar Nijar sun farka, sun amsa kiran sojoji, sun fito bakin sansanin sojojin Turawan Yamma, sojojin ƙasashen Faransa, suna masu nuna musu cewar ba sa ƙaunar zamansu a ƙasar Nijar. Don haka su tattara ina su ina su su bar ƙasar Nijar. Sannan shi ma wancan jakadan da ake so a yi amfani da shi a yaƙi sojawan juyin mulki a Nijar, yanzu haka an baza 'yan sanda ciki da wajen Nijar su nemo shi a duk inda suke su fitar da shi daga Nijar. Sannan 'yan sanda suna nan girke a bakin ofishin jakadancin Faransa da ke Nijar, da zarar ya fito za su kama shi su fitar da shi. Dan dai ba su da izinin shiga cikin ofishin ne ma ya sa har yanzu ba su shiga cikin ofishin. Kamar yadda kuke gani, wannan shine jakadan Faransa wanda yanzu haka yana cikin Nijar, yana cikin ofishin jakadancin Faransa da ke Nijar, ya ƙi fitowa. Dalili kuwa da ya sa ya ƙi fitowa shine ya san da ya fito sojawa ko 'yan sanda ko jami'ai duk waɗanda suka gan shi za su kama shi su tafi da shi. To amma hukumomin Nijar a yanzu haka sun sa 'yan sanda su kasa su tsare kamar yadda kuke gani, kamar yadda kuke kallo yanzu haka a bakin ofishin jakadanci. 'Yan sandan Nijar suna nan a jibge a bakin ofishin. Haka sojoji ma suna nan suna caje wanda ya shiga da wanda ya fita. Duk motar da ta shiga sai an caje ta. Amma fa ba su da izinin shiga su kama shi saboda babu dokar da ta ba su dama.
Mu dai muna addu'ar Ubangiji Allah ya rusa ƙasar Faransa ya kuma raba.